Ku ɗin nan kuntum takhtanuna anfusakum, kuna yaudaran kawunan. Tunda wanda yake bin Allah ya cuci kansa da kansa. Allah ya ce ayi kaza, shi ko ya zo isa saɓanin haka ya murje, ya cuci kansa. Fataba alaikum, Allah ya amshi tubanku yanzu, wa afa ankum, ya yafe muku duk abin da ya gabata na wannan harkar. Fal'ana bashiruhunna, yanzu ko haɗa jiki da su da daddare, amma wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ta'ala ya wajibta muku. Nan ko ya nuna wani abu babban, bai kamata mutum kawai ya kama tarawa da mata ba kan gado ba tare da yana neman wani abu ba. A ce ya tara da mata don biyan buƙata, ta tara da namiji don biyan buƙata, wannan ya zama ku nemi abin da Allah ya wajabta mu ku nema. Kaga na ku ne kuna neman yaya masu albarka. Idan aka ce yau mutum ya yi aure kawai saboda ainihin matun takarta, har a ce ma ainihin to fa shi bai son aihuwa, ta sani ba wai yana so ta zo gidansa ta tara masa ‘ya'ya ba. Ana cewa ta kai martaba yau a wasu wuraren din, ban sani ba duka ne ko ba duka ne ba, amma dai akwai abu. Idan an auri mace sai an sa sharaɗi ta shekara ba ta haihu. Akwai laya ce da za a sa, ko wata ƙwaya ce da za a sa, za a feɗe a jiki a sa a ciki, shi kenan a haɗa a ɗinke, ba za ta aihu ba sai bayan shekara. Kawai shi dai ya ci duniya, ita ta ci duniya. Ita haka shi haka. Malam, mai zai hana Allah ba zai ɗoro mana bala'o'i ba? Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Sakamakon ayyukan ku ne. Duk abin da ke faruwa na sare-sare, na cije-cije, na talauci, na rikici wurin aiki, na wane ne, duk masifan mu. Wa ya'fu an kathir. Kuma ma Allah na afuwa da dama. Sai kiri-kiri shi kawai na so ya zauna shi ɗan duniya, ita ɗan duniya, sun zo su ci duniya. In an aure ta sai bayan shekara, wai har ƙa'ida ne ma. A gida haka, mijin haka, wane ne haka, baya son yaya. Ta ko dabba ba ta haka. Ko dabba ba ta haka. Don haka nan tarawa da za ku yi mata, aure da za ku yi, ku yi aure ne don kuna neman wani abu, kuna neman ‘ya'ya masu albarka. Ba su tarbiyya su zama barade masu taimakon addinin Allah, masu taimakon manzon Allah, su ne wanda Allah, manzon Allah ke fariya da samun irinsu. Amma ba irin wannan ‘ya'ya zai ragowa matsiyatan ‘ya'ya. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha da daddare, ko da kun kwanta bacci, ko da kun yi, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Har yadda zai bayyana muku, hatta ya tabayyana al-khayt al-abyad, har yadda farin zare zai bayyana muku, ma'ana alfijiri na gaskiya, min al-khayt al-aswad, daga ainihin baƙin zare, wato alfijir na ƙarya, min al-fajr. Daga nan a kame daga cin abinci. Dan nan tun daga wannan asbahin kuka kame daga bullan alfijiri, thumma atimmu siyama ila al-layl. Dan nan ku karkare azumin ku zuwa dare. Wala tubashiruhunna, kada ku haɗa jiki da mata da daddare, wa antum akifuna fil masajidi, idan kuna itikafi a masallaci. Idan mutum ya shiga itikafi, to fa ko magana da matarsa bai kamata ta yi yawa ba. Tilka hududullah. Wannan wasu dokoki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala haka ishiriya. Sannan fil masajidi, a masallatai, ana itikafi a kowanne masallaci wanda ake yin juma'a da shi. Fala taqrabuha, kada ainihin ku kusance su. Kada ku kusance su da tarawa.
Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi. Haka Allah ke muku bayanin ayoyinsa linnasi la'allahum yattaqun. Tsammanin su ji tsoron Allah don su samu takawa da za ta kai su aljanna. Wannan ita ce ayan ta 187. Kalmomin da ke ciki lailatus siyami. In an duba naharu ruwiya fi sababi nuzuli hadhihi al-aya. An ruwaito dalilin saukan ayan nan. Uhilla lakum lailatus siyami rafathu ila nisaikum. Al-aya. Anna Umar radiyallahu anhu ba'dama nama wa wajaba alaihi sawm, bayan da ibacci azumi ya wajaba a kansa. Da su farkon idan misalin aka ce magariba ta yi an yi buɗe baki, in kai bacci shikenan ka ɗauki azumi. Da za ka zauna bayan shan ruwa har asubahi ta yi, kana nan kana ci kana sha, amma kana runtsawa shikenan azumi ya ƙare. Ai me yake da suna shan ruwanka ya ƙare, ci ya ƙare. Saboda kanan daga nan kuma sai gobe. To shikenan Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu yayi bacci wa wajaba alaihi saw waqa ala ahlihi, kwatsam sai ya tara da matansa da iyalansa. To su babu munafunci, ba ɓoyewa. Kai, munafiki bai samu wurin zama ba. Munafiki an yi asara. Komai nasa gar da gar, gar da gar, ga abun da na yi. Ba za a ce har aka maka ce kai ka a'a ba haka ne ba, ba ka fahimce ni ba. Har yaro ƙarami. To ya gano. Shi da kansa ya zo ya faɗi. Shi ne ka rasa ga al'umma suna karanta littafin Allah, suna karanta sunan manzon Allah, amma haka ake idan filolin nan na fahimtar karatun nan, wasu na fahimtar karatun. Haka ake tun da kai hulɗa da mutum wani abu ya haɗu ba da saka yi mamaki ce ikon Allah. Wanda yake haka? Ta kai a ce yanzu ya karyo daga abin da ke ciki. Waƙa ala ahli. Wa ya sani? Ba wanda ya sani sai Allah. Amma shi ya yi imani Allah na ganin sa. Idan Allah ba ya yafe masa ba san yadda zai yi ba. Bari je gaya manzon Allah inda mafita a sama masa mafita. ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وشكا إليه. يزور النبي يكي مسكوكا ما حدث له من وقاء أهله ليلا نتاراوا da iyalansa da daddare. Fa anzalallah ta take sai ga wata rahama Allah ya saukar da mafita. Uhilla lakum lailatas siyamir rafath. Kaga saboda gaskiyar nan tashi dama Allah ya kaddara, amma ta sababin sa ayat ta zo sai ga sauƙi ya samu. Gashi gashi yanzu ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza. Alheri da yawa ya auku ga Umar. Irin wannan aya kaza ta sauka saboda shi, aya kaza ta sauka saboda shi, saboda gaskiyarsa. Ba munafinci. To wannan kenan lailatul siyami ya samu ma'ana ai al-lailatu allati yusbihu al-abdu ba'daha sa'ima. Daren da ainihin bawa in ya waye gari ciki ainihin bayanta ina mai azumi. Kaga kamar daren yanzu gobe inda azumi ne gobe za a tashi da azumi. Wannan dare na gobe ne, ba sai wai 12 ta yi ba, rana na faɗuwa an shiga gobe. Yanzu ina ana je bayan magariba shikenan a musulunci gobe ta shigo sai a ce 23. Arrafathu shine aljima'u, tarawa. Libasun lakum ai kinaya, kinaya mayafi ne gare ku, kinaya ne an ikhtilati ba'dikum bi ba'd, cakuduwan sacin ku da sashi. Ka ikhtilati thawbi bil badani, kaman ya zaƙon tufafi da jiki. Kaman mayafinka yanzu ba yana taɓa jikinka ba, da ka tashi bargonka ana sanyi ko akwai sauro, kaga mayafi ne ba yana taɓa jikinka ba. To haka ai namiji ke kwanciya da matarsa, yana taɓa jikinsa tana taɓa jikinsa. Kaga ai mayafi kama da shi, mayafi ne ke taɓa jikinka.
To haka mace take taɓa jikin mijinta, mijinta na taɓa jikinta. Takhtanuna anfusakum ay bi ta'ridiha lil iqabi, kuna ga yaudarar da rayukanku, kuna gabatar da rayukanku ga uquba ta Allah. Wanda duk isaba ba wanda saƙonsa jawa kansa yake kowa. In kai ƙarya kanka za ta dawo sakamakonta, tun da ka gabatar da kanka ga uquba Allah. Wani kusanu hadhiha, da raguwan rabonta min thawabi bil jima'i lailatus siyam qabla an yahilla Allah lakum, tun kafin halatta muku shi. Sai kalmar bashiruhunna, ma'ana jami'uhunna, kun samu ku tara da su. Abaha lahum zalika laila, an halatta musu wannan da daddare. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abun da Allah ya kaddara muku. Ga naharu. Wa yahtamilu al-lafzu ma'ani, amma lafazin zai iya ɗaukan wannan wabtagu ma kataballahu lakum, zai ɗaukan ma'anoni ukhra banda wanda ya kawo a tafsiri. Ɗaya bai warware ɗaya ba. Mithlu ma abaha lakum, ku nemi abin da Allah ya halatta maku, kada ku yi zina. Wa lailatul qadari, kuma ku nemi lailatul qadari, shi ma dai duka ne. War rukhsa, da kuma yin sauƙi, ku dai ku zaɓi sauƙi, da an ce kaza yanzu an dawo kaza. Wat tawsi'a, da yalwatawa. Amma asali can yadda ya fassara a ciki lamba na 5 ko utlubu bil jima'il walada, utlubul walada bil jima'i, ku nemi yaya. In kana gada kataba lakum, in Allah ya kaddaro muku. Tunda in Allah ya kaddaro kuma sai da ittikhadul asbab. Kaga kalman utlubu, sai gashi yau an zuga ka ko an zuga ki cewar baka son yaya, wannan yayuwa ta isa. Sai ga duniya tana kira, duniyar kafirci, ku taƙaita aihuwa, kun yawa, nan da shekara kaza ba za ku samu wurin kwana ba. Sai ki ce su ne Allah. To ai ku ne a wurin ku ba za ku samu wurin kwana ba, tunda ku arna ne, ba ku da Allah. Mu ko muna da Allah, mun yi imani da Allah. Ba za mu rasa wurin kwana ba tunda dai Allah gaskiya ne. Mu bambancin tsakanin mu a aqidan arna aka ɗauko aka kawo mutane. Kuma ikon Allah ta shiga zuci ko ƙadarar shaiɗan. Mutum ya yarda ‘ya'ya tsiya ne, ba wai tsiya ne saboda ba sa bautatawa Allah ba, a'a, a wurinsa tsiya ne za su talauta shi. Kawai su tsaya har da wai su ƙayyade ko dai biyu ko huɗu, wannan sun isa. Wani ma ɗaya ke nema bai isa yau, kuma ɗayan ke ga Allah ba shi matsiyacin ɗa. Shi kuma yana nema ya kashe shi ma tukuna. Ya yi ɓarna, ya yi ɓarna, ya yi ta'asassa. To aƙida ce ta arna. Arne ne shi, ba Allah a wurinsa. Domin kaga wannan ya haihu, wannan ya haifi 30, wancan ya haifi 30, wannan ya haifi 30, anguwa ta yi kaɗan, can ma za ta yi kaɗan, nan da shekara kaza za a samu kullum a shekara, nan da shekara dubu kaza da kaza, ƙarshen ta ya mutane sun cika duniya, babu wurin rayuwa. Ko sa'arna ne to. A ci kana musulmi ka ɗauki rayuwar arne. To ai da ma ka kai kawai. Tun da wannan ba ma kiristanci ne, arnanci ne, asalin ilhadi ne. Wanda ya imani akwai Allah ya san ba duniya na tsare take, wanda za a yi shi yanzu an gama yinsa. Akwai lamban adadin abin da Allah ya rubuta su za a yi, kuma sai an yi su. To amma yanzu shi kenan ka aihu da yawa. Har ka ji magana da take faɗi da zuwa a ce za ka ji yara suna faɗi, ‘yan wasu jihohi suna faɗi, wai yanzu mace shi kenan yarinyar ta yi aure za a yi da ita kar ta aihu bayan shekara guda. Don haka a kai ta a yi mata operation, a sa mata abin da ba za ta aihu. Ba a magana wai an wuce shan magunguna yanzu. Wacce ba ta son aiwanta nemi wani belt ta tafke cikinta. Ya ɗame ta kamar za ta tsinke. Shi ne kyau. Sannan ko da ɗan ɗan aka samu mutuwa zai. Don da irin yadda ake taɗe ciki. Ina maganan yanzu wancan har yanzu ba ta aihuwa sai ainihin baffan nata yake ce mata ce, malam.
Shekara ta 8 wata haihuwa, na ce ya kai ce bel ma take ɗaurawa a ciki. A ɗame cikin kamar zai tsinke. A nuna wa maza yaya. A yi babban da a ce maganan a zubar da cikin, a zubar da cikin al'amura har ba sa faɗuwa. Tuntuni za ka ji mana likitoci masu tsaron Allah suna zuwa suna samun sai cewa ne an koyi magana da mutane. Yanzu fa duk inda aka yi fa gafa abin da ake gafa abin da ake. Idan abun nan ya kai lokacin ina jin ko babu kayan aiki ce malam hannu ake sawa a kamo ɗan nan a motsa shi a ciki. Haka muke yi. Kamar yadda ya gaya min. Don yanzu na ganin sa a zuciyata yana gaya min a shekaru. To balle yanzu shekara 20 da wani abu. Maganan? Eh. Ya yi tasiri. Kuma inda yi tasirin abun mamaki ba fa yan boko ne ba kaɗai ba. Muna da wani malam abin da ke ce shi ya gaji da 'ya'yan nan, ban san yawan 'ya'yan nan. Bai san 'ya'yan nan, ce subhanallah malam da kanka. Kusan waɗannan maganganun da zaka ji ba ma fa a wurin ƴan gida, ƴan ƙauye ne fa, ƴan ƙauye irin dangi ne. Haka suke karke zaka ji ana ɗorar da wannan magana a wurin su nake ji. Ai yanzu malam a garin mu kaji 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 in an yi aure ba za a yadda ta aihu ba sai bayan shekara. To abin da ke ɓoye Allah kawai kuma ya san irinsa. Eh? Ana ko ana binciken mara aihuwa. Ban jiyo sosai.
An samo mashi mara haihuwa ya kusan.
Eh, shi ne ana binciken mara aihuwa. Idan an samu masa yana binki ina wacce take ba ta aihuwa, to irin ta yake so su ci duniya. Daga wannan musibar. Mutum ya koma arni. In ma bai arnantu ta can ba ya koma sifan arna, arnan ba Kirista ba, ba Yahudawa ba, wa'incan annan masu cewa ba Allah kwata-kwata kiyasansu da duniya nan da shekara kaza kaza zai auku. Maganan wai wani maganan Allah ne i kaza ya halicci sama duk bata taso ba na kawai haka aka gansu. Kuma abin ya zama abun baƙin ciki ya zama jiki. Malaman addini ma abin da suke faɗi kenan, waɗanda ake ɗaukan su ko da ke astaghfirullah Allah na neman gafar, ba malaman addini ne ba, 'yan duniya. Inda an ce malaman addini ba haka suke ba. Malamin addini a yau yana da wuya samu. Shekara 700 kenan da faɗin wannan magana, in ji Ibn al-Qayyim da Ghazali. Malaman addini babu, sai dai 'yan kasuwa masu neman kuɗi, 'yan siyasa, sai dai waɗannan malaman, amma ba na addini. Saboda haka nan kalma da kalma utulubu alwalada bil jima'i. In kana qad kutiba lakum, idan Allah ya kaddaro muku sai su zo ta wurin ku. Wala yakunu aljima'u li mujarrad shahawa. Subhanallah. In ma baka gane wancan ba, ka toshe kunnen ka, to gashi nan wala yakunu aljima, kada jima'in nan ya kasance don sha'awa kawai, don jin daɗin duniya, don jin daɗin jiki, don jin daɗin rayuwa. Kada jima'i ya zama don jin daɗin rayuwa. Wanda kawai aikinsa ijiji jima'in da yake don jin daɗin rayuwa ya taru.
Ya taɓe ya shiga wata hanya. Al-khaytul abyadu shine al-fajrul kadhib. Ainihin alfijiri na ƙarya. Wa huwa bayadun yaluhu fil ufuqi. Wani haske ne da yakan haska a gefen sama can samaniya. Fil ufuqi. Ka dhanbi sirhali, kaman bindin kerkeci. Can ya yi fawo ainihin ƙarshen sama a matse, can bayansa shine a buɗe. Akwai naharori guda biyu. Wa huwa al-bayadu na illam ya ce li hadithi Muslim. La yaghurrannakum min suhurikum adhanu Bilal. Kada kiran Bilal ya hana muku sahur ɗinku. Wala bayadul ufuqi, ko wannan haske na sashi. Almustatili mai tsawo hakaza hatta yastatira hakaza har ya watsu. Wa ashara bi yadihi, ainihin annabi nuni da hannunsa, yani mu'tarida mai zuwa ya gito ya wuce. Sai na bakwai din asirhan shine azzibu, kerkeci ko dila. Binde su ya so kama da iri ɗaya. Alkhayt al-aswadi ainihin baƙin zare, ma'ana sawadu baƙi ne ya ati ba'dal bayadi. Bayan hasken can ya wuce za ga wani duhu, kamar duhu ya danno shi ma al-awwal. Fayansakhuhu tamaman, sai ya goge farin can gaba ɗaya. Alfajr intisharul daw shine watsuwan haske. Ufuqiyan ta sassa yansakhu sawadul khaydi, ainihin sawadul khaydi yansakhu hasken na ainihin zai goge sawadul khaydi, baki bakin zare na al-aswadi, wa ya ummu biya hasken sai ya gabe al-ufuqa kullahu. Akifuna fil masajid. Naharun al-i'tikafu mulazamatul masjid. Idan an ce itikafi ya zama kaman Hausa, amma dai lizimtan masallaci lil ibada. Mutum ya bar kaf abin da ke daina aikinsa, ya bar kasuwar shi, ya kashe wayoyinsa kaf, ya tsinke hulɗa da mutane gaba ɗaya. Har a masallaci ainihin ga marar lafiya ko kana kusa gida ka je gida ba za ka tsaya ka gaida marar lafiya ba. Yaushe za ka yi waya da mai rai? Ummuna Ummul mu'minina in ta shiga gida don biyan buƙata tun daga gida ga masallaci, ga marar lafiya a gidan ba ta gaishe shi. Sai dai ta wuce akan hanya in an ganta ce ina kwana, al'adu kamar na Hausa ce lafiya, ya mai jiki ce da sauƙi ta wallahi ba shi lafiya. Amma ba ta tsaya ta je ta kalli jiki. Yaushe za ta yi maka waya? Waya ai da in ka zo itikafi kana waya tamkar baka shiga itikafi ba. Kai dai ka yi zaman ka, ka yi gararin ka, ka koma. Kin yi gararin ki kin koma. Amma ba ibada ba. Dole ka ji baka da alaka da duk wanda za ka yi alaka da shi kun gama. Ka shirya musu abincinsu, ka shirya kaza. In suka mutu dama ko ɗanka ya mutu ko matarka ta mutu ga masu kai ta. In wace ta mutu ga mai wanke ta, malam wanda zai mata sallah. In baba ya mutu ga yadda za a yi, mama in ta mutu ga yadda za a yi, ba ka fita tunda kana gaban Allah kuma sun san haka. Amma ba za ka tsinke kafta ba. Saboda kana za ka lazimci masallacin nan ko gaisuwa ya ma za a yi, ai kullum fiska ake badawa har a gaisa da mutum. Amma ka zauna ka murtuke ba ma mai iya runka ba sai ka ce yayin mu ba idan mutum wawa ne ka gan shi na tasbihi ka ce masa assalamu alaikum sai baka ka. Tunda baka da hankali. Ka gan shi a shagale, almashghulu la yushaggal. Ba ya zauna ne don ka zo ka gaishe shi ba, ya zauna ne saboda akwai abin da ya zauna da shi, ya za ka zo ka ce masa assalamu alaikum. Kana kallon sa har ga wata alama yana riƙe da ita, ya ɗauko tarbin sa yana ta tayi, yana ta tayi, yana ta tayi, yana ta kwamawa. Kai ga farin ka ce masa assalamu alaikum, in ma ka zo wani sai ka nemi wuri ka zauna. Har sai ran da ya gama. Yana kallon ka ko ka zauna inda zai ganka, amma ba ka ce masa assalamu alaikum. Yana zaune a masallaci yana tasbihi ba ka ce masa assalamu alaikum, ka nemi wuri ka zauna.
Da ka gani bayan Allah, idan shugaban ƙasa ya zo wurinka kana masallaci baka tashi. Ka dubi bawan Allah nan wanda yake nafila da juz'i 8, walahansa da juz'i 8 yake. Izifi biyu raka'a 8. Kowanne ana izifi ɗaya abin nan 16. Izifi 16, juz'i 8 da shi ke nafila, sai ga shugaban ƙasa ya zo ya gan shi. Kasun da shugaban ƙasa halifa ba zai shigo ba, san ya shigo ba. Ga askarawa ga mai koyaya dai zaka je wurin da kake zaune ya canza, akwai dai wata jama'a da ko kallon sa bai yi ba. Ina gaba gaba ke ce shi ma da yake shugaban ƙasan waliyin Allah ne, dama da alwalarsa shi ma zai kabbara. Yana jin su suna sallah har suka gama sallah, suna gama sallah sannan da ya sallah ne aka zo aka ce wane ne? Sai ce wane wane ka ji tsoron Allah, kai adalci, ka sa ni a du'a'i. Sai kuma ya sake kabbarawa. Ya gama ganinsa ba zai zo ya gaisa da shi ba, ina gajiya, lafiya, ya iyali, ya ɗalibai, ya kaza, mai ita. Shi ne zai baka wannan lokacin. Wane ne ya zo gaishe ka kaza? Ya ce wane ka ji tsoron Allah, ka yi adalci, ni kuma ka sa ni addu'a. Eh, matsaure sake kabbara, yanzu nafila ce mutlaka ke ci gaba. Malam mun kashe addini. Mu da za a ce za a koyi da mu. Daga nan halifan na malam maganan ai daga Allah, daga Allah ke tasiri a magana. Kaga dai bai karanto mata wasu aya ba, bai karanto masa kaza ba, bai ɗauko wani hadisi ba, bai girgiza shi ba, azzalumi ga makoman shi, menene ne ya zana ya dinga rusa kuka. Shi halifan. Nan take aka yi mitin ɗin ɗan ƙaramin mitin, tun da umarni zai ba, ba wai za a yi mitin a zauna wannan ya gina, wannan ya rusa, wannan ya menene, wannan ya rusa, a'a kawai haraji kaza mu soke shi, jamrar kaza a soke shi, kaza shi ma a soke shi. Yana kuka yana a soke, aka so soke harajoji da aka sa. Wasu rabinu rabinu duk da aka nan take sa aka so soke su. Bai tashi a masallacin ba. Ta je da abu ke tasiri. To amma shugaban kasa zai kira ka gidan shi, wai kana da martaba ma kenan. Gwamna zai kira ka sai ka je gidan shi, ba kama ka kai ba. In kama ka kai, wannan za ka je da gudu. Ba ma shugaban kasa ba, DPO yake na neman ka sai ka je. Me aka yi, me ne muku? Me ake tunta ta shi za ka je. Amma haka kawai, a ni zaman shi ke zaman ka. Mulazamatul masjid lil ibadati wa huwa min sunanil islam. Wannan mutum lizance yana daga cikin sunnonin musulunci. Faqad itakafa rasulullah. Annabi ya yi itikafi. Wa yustahabbu an yakuna fil ashr al awakhir. Ayin ana so su kasance a goman ƙarshe na Ramadana. Wa aqalluhu yawmun wa layla. Mu a malikiya ƙarancin sa dare da wuni. Wala yasihu illa fil masjidi. Kuma itikafi bai halatta sai a masallaci. Mutum ba zai yi a ɗakinsa ba. Mace ba za ta yi a ɗakinta ba. Alladhi tuqamu fihi salatul jumu'a, wanda ake sallar juma'a a ciki. Wa yufsiduhu al-jima', jima'i na bata shi. Wa yajibu qada'uhu, kuma lalle ne sai an sake shi ala man afsadahu bi jima'i ahlihi, akan wanda ya fata bata itikafinsa da tarawa da iyalansa da daddare, labudda ya sake shi. Wannan kenan. Ina ma aka taso akifuna fil masajid, munqati'una ila al-ibada, ku yanke zuwa ibada kawai, tasbihi, sallah, karatun qur'ani, wasu abubuwa fil masajidi, taqarruban ila Allah ta'ala, kuna masu neman kusanta zuwa ga Allah. Kana son da waɗannan kwanuka guda 10 ko da wannan dare da wannan nan, Allah ya shigar da kai, ya matso da kai kusa da shi. Don haka a yanzu ka yanke da duniya kaf. In ma kana da iyaye kana matashi, to kakka tafi itikafi su da izinin babanka. Baba, an bana in ka yadda zan je itikafi kwana kaza. Mama, in kin yadda za ni itikafi. He, mun baka izini.
Shi kenan sai ka dawo duk wasu ayyuka naka da ka san kana masu, sai ka tattara ka yi musu su. Wanda ka san zai nemi abu a hannunka zai ka tattara ka yi masa. To ga tafiya ta ba mai neman ka. Su ma suna fata in Allah ya karɓe ka, su ma su samu karɓuwa ta dalilin ka. Hududullah ai jam'u haddin, jam'in iyaka ne, wa huwa ma shara Allah ta'ala, shine abunda Allah ya shar'anta min at-ta'ati fi'lan a aikata aw tarkan ko a bari. Kadhalika yubayyinu Allahu ayati, hakan nan Allah ke bayani, ai nan wannan ai kama bayyana ahkamas siyam, yadda aka yi mana bayanin azumi ɗaya bayan ɗaya, yubayyinu ahkama a sa'iril ibadati, Allah ke bayanin hukunce-hukuncen sauran ibadodi min af'alin wa turukin, na aikatawa da bari, li yuhayyi'ahum, don ya shirya su littaqwa allati hiya sababul muwarrithu lil janna, wanda shine hanya sababi mai bayar da aljanna. Wa'annan kenan ma'anar ayatul karima, ma'anan wannan aya mai albarka. Kana fi bidayati fard as-siyam anna man nama bil layli lam ya'kul wa lam yashrab wa lam yaqrab imra'atahu hatta al-laylata al-atiya. Kana fi bidayati fard as-siyam, farkon fara azumi, farkon wajabta azumin Ramadana, wanda duk yi bacci da daddare bai ci ba bai sha ba, walam yaqrab imra'atahu, a daren bai tara da matarsa ba hatta ba ainihin subhanallah, ku bari zan koma. Kana fi bidayati fard as-siyam anna man nama bil layli, wanda ya baccin dare, ka sha ruwa kai bacci, lam ya'kul, ba zai ci abinci ba in ya farka, ba zai sha ba, walam yaqrab imra'atahu, ba zai kusanci matarsa ba hatta lailatul ati. Wato a wancan lokacin kenan fara azumi a ainihin yin bacci. In dai rana ta faɗi ka runtsa, shi kenan ka fara azumi. Mu kuwa yanzu fara azumi ana fara shi ne bullon alfijiri, amma a da baccinka ne fara azuminka. Ka anna siyama yabtadi'u min an-nawm, yadda ka san azumi na farawa ne daga bacci. La min tulu'il fajr, ba daga huduwan alfijiri ba ne. Thumma inna nasan atau nisa'ahu, sai ga wasu mutane daga cikin sahabbai kenan suka je suka tara da iyalansu, su ba munafunci ba ɓoyewa. Wa akhbaru bidhalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ba wa annabi labari su fa ga abin da ya auku, yaya za a yi, ina mafuta. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-ayati al-karima, shi kenan Allah ta'ala ya saukar da wannan ayan mai albarka, tubihu lahumul akla wash-shurba wal jima'a tiwala al-layli ila tulu'il fajr, tana halatta musu ci da sha da tarawa da iyalai tsawon daren har zuwa kullum alfijir. Faqala ta'ala uhilla lakum laylata siyami rafasu ila nisaikum. Ay al-ikhtilatu bihinna, cakuɗuwa da su, haɗa jiki da su. Idh la gina lirrajuli an imra'atihi wala lil mar'ati an zawjiha. Miji namiji bai wadatuwa daga matarsa, kamar yadda ita ma mata ba ta wadatuwa daga mijinta, tunda ba sa zina. Hunna libasun lakum, su ɗin nan tufafi ne gare ku, tamkar tufafi, tashbihi ne baligi, wa antum libasun lahunna. Yasturuha, shi ke rufe ta, wa tasturuhu, tana rufe shi. Kathawbi yasturul jisma, yadda kasan tufa ikan lulluɓe jiki. Wa a'lamahum annahu ta'ala alima minhum ma fa'alu. Ainihin Allah ya sanar da su ainihin shi ɗin ya fa san Ainihin ma fa'alu mai alima minhum ya sani daga gare su ma fa'aluhu abin da suka aikata. Min itiyani nisa'ihim laila. Na tarawa da matansu da daddare ba'da nau. Qabla an yanzila hukumar lahi fihi, tun kafin ya saukar da hukuncin Allah. Ainihin fihi bil ibahati na an halatta aw al man'i, fa kana dhalika minhum khiyana. A lokacin haka yaudara ne daga gare su. Li anfusihim fa qala ta'ala alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya sani kuna yaudaran kawunanku ne. Fataba alaikum wa afa ankum wa a'lana lahum, ya sanar musu anil ibahati bi qawlihi fal'ana bashiruhunna. Yanzu an halatta ku tata ta su. Wa ku ma kataballahu lakum. Ku nemi abun da Allah ya kaddara muku, rabon da ya baku. Tun da ita aihuwa rabo ne, ba kowa aka ba ba.
Wannan masu yaudarar wasu ne wanda in sun yi ba su faɗi su ɓoye kenan, su ne ake masu suna yaudarar kansu.
Eh, su a lokacin su ai sun san an hana, duka an san an hana.
Suna yi ne kafin a hana su.
Eh, an dama an kasan hanawan ita ce farko. To sai suka kasa ɗauka sai su je su yi. To wanda ya ɓoye yayi abun nan an hana shi yayi ya yaudari kansa. Eh, tun da har ta samu manyan sahabbai. Tun da ba a wadatuwa da mace. Ba a wadatuwa, ita mace ba ta wadatuwa da namiji. In ka ga mace ta yi banza da miji, mazinaci ce. Tana da wani mijin ne. In ka ga miji ya yi banza da mace, mazinaci ne. Yana da wata mata wanda suke shagalin su. Amma in ba haka ba, mace ba ta wadatuwa daga namiji, miji bai wadatuwa daga mace. Haka Allah ya halicci abun. Ake to abun an kasa yi, aka ce to kaga dai Allah ya hana, duk inda ka kai da su ka yi yaudara, amma yanzu an yafe muku wanda ya auku. In ma sun yi laifi to an yafe musu. Ga doka an sassauta wacce doka. Rukusa ta zo, wannan sai ce an gode wa Allah. Rukusa ta zo bayan da wannan rukusa. To haka tunda ma da ɗan adam ɗan adam ne. An ban dalilin ainihin mai da namiji haka Allah ya halicce shi da shi da mace ba a iya rabuwa da juna. Yuridu ainihin min alwaladi, wanda ina neman ɗa, ana neman ɗa. Da kowa na son ɗa, illa ina neman ɗa ne mai ɗa'a. Ba wanda zai zama ba jari'i ba. Ga na haruku taqaddama ya gabata ku a cikin kalimatu. Yahtamiluhu ma yahtamiluhu lafzu, abunda lafazin zai ɗauka min ghairil waladi anharu ne fi raqam Thani min hadha ta'liqi. Can mu kuma li'anna al-jima'a la yakunu li mujarrad qada'i shahwa, kaga an saki. Domin ba a tarawa da mace tsurar kawai biyan buƙata. Mace ba za ta tara da mijinta ba don tsurar ta ji daɗi. In an yaka an bar tsarin musulunci, an koma tsarin marasa addini. Bal lil injabi wal waladi, don haihuwa, don a samu ‘ya'ya ne. Wa haddada lahum adh-dharf alladhi yasumuna fihi, aka tantance musu lokacin da ake azumi a cikinsa, ƙulla alfijiri zuwa faɗuwa rana. Yasumuna fihi wa huwa an-nahar. Kaga ai da ba iyaka bacci ne mafaran azumi. Wa huwa an-naharu min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Fa qala ta'ala wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Ku ci ku sha hatta yadda alfijirin ƙarya zai bayyana muku daga alfijiri na gaskiya. Min alfajr. Thumma atimmu siyama ila al-layl. Akwai naharu. Falidha qila alfajr fajrani. Wannan yasa aka ce alfijir guda biyu ne. Kadhibun shine wancan farin. Wa sadiqun shine baƙin. Wa kad bayyana ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya yi bayanin su fi hadithi Muslim al'ani fi dhikri tahta raqam thalis ya gabata.
Kan ƙwallon.
Eh.
A nan bayanin wannan abin sai ka ji suna cewa ai wai sai an ka bambance baƙin zare a cikin Farin zare da tufarka hasken ya bayyana sosai.
Eh. A wannan.
Ya sha bamban da wannan fasara.
Ai wancan ka ai ba wannan masu fassara kalma da kalma wanda ba su je makaranta ba, masu fassara Qur'ani haka da ra'ayinsu. Wannan da ra'ayi aka fassara, amma ga yadda Annabi ya fassara. Sai ko Qur'ani ana fahimta su ne, akwai luga, akwai istilahi. Wannan abin da musulunci yake nufi shine wannan tsarin na sama alkinaya ce ta alfijiri. Ba gashi ba wancan an ce tufafi mutum zai lulluɓa da mace, ita mace za ta lulluɓa da miji, ai ko sanyi zai ji musu. Ashe ba lulluɓa ne na mayafi ba, an shabba kinayan tarawa da mayafi ta inda akan haɗa jiki da jiki kamar yadda kakan haɗa jiki da mayafi. Mayafin ka ya goge ka, ka goge shi, kaga kinaya ne. To haka nan shi ma kwatanta baƙin zare daga fari ko farin zare daga baƙi kinaya ne na yanayin sararin samaniya. Ba ainihin jikin mutum ne ba, yanayi ne na sararin samaniya. Na'am.
Bambanta shi alfijir ɗin da na ƙarya da gaskiya.
Eh.
Yana wani karatu ne na musamman ko kuwa?
Eh, akwai karatu da ake na musamman, zama a aikace ne, inda misalin mutum na zaune da tsofaffi ko kuma na zaune da mutane da za ga ana nuna masa alfijiri na yana na a cikin gari da wajen gari. Wannan lantarki bai hana ganin alfijiri. Tunda abu ne a sararin sama can. Ba a ƙasa ƙasa nan yake ba, ballanta na ce gari ya haske da abun nan. To Allahumma ko irin iya faɗin nan na Jidda ta inda da rana da daddare kaɗan za ka bambance, ko a nan za ka ga alfijiri, tunda wancan baƙin farin zaren hasken sama ya wuce wannan na ƙasa bai kai can ba. A sararin sashen sama ne. Za ga gefe haka daga gabas zuwa yamma, mu ne a nan tunda muna yamma. To za ga hasken ya haska ta gefe ta kamar alfijir ya bullo. Kana nan, kana nan, kana kallon shi, kana kallon shi, sai ga ya koma baki kuma gari ya yi duhu. To daga wannan duhun za ga haske zai biyo shi. Wancan daga wannan duhun, in wannan haske zai ya cinye wannan duhun, to alfijir ne ya bullo. Ka je ka kwana daji inda za ka samu a nesa sai ka gani. Ko ka hau benen ka, ka hau sama ka zauna, duk za ka ga wannan. Wa harrama ko wa harrama alal mu'takifina fil masajidi mubasharata nisa'ihim. Allah ta'ala ya haramta wa masu itikafi a masallatai tarawa da iyalansu. Mutum gashi ga iyalinsa, amma ko kusa da gidansu ko gida ya mutu je ba dama ya tare da su da daddare tunda yana itikafi. Fala yahillu lirrajuli, bai halatta ga mutum wa huwa mu'takifun ina itikafi an yakhruja min al-masjid, ya fita daga masallaci, wa yughshi imra'atahu, ije gida ya tara da matarsa. Wa in fa'ala athima, in yayi haka da daddare yayi zunubi. Wa fasada itikafu, kuma itikafinsa ya rushe. Wa wajaba alaihi qada'uhu, ya zama wajibi ne biya wannan itikafin. Qala ta'ala wala tubashiruhunna wa antum aakifuna lil fil masajid. Na'am. Eh? Yawa ya samu wasu kwanuka. Tunda ba yayi niyan 10 ba. Kaga bayan Ramadana, tunda kaga Ramadana ba dama mutum ya dora ce bari ta zarce. Kaga azumi in ya zo, kaga wannan wunin, ai kaga in wuni ɗaya ne, kaga daga yanzu rana faɗuwan ranar nan zuwa rana ta gobe ta faɗi, yanzu farkon daren nan zuwa rana ta faɗi, kaga awa 20 da kaza. To idan Allah kai motan azumi yake sai dawo masallaci wannan kwanukan. Ɗayan kwanuka da yawa ne, wanda ma kwana ɗaya ne yayi, sai dai in yayi sama da ɗaya. Azumi na nan, amma itikafi ya rushe. Bayan Allah ga bayan watan Ramadana sai zo ya rama. To haka, wala tubashiruhunna ku wa antum akifuna fil akwai nahar ko ban zo nan ba. Akwai shine ma'ana sai ya ce al mubasharatu kinaya, kaman yadda wancan al khayt al abyad min al khayt al aswad, mubashara shi ma kinaya ne, jiki ya taba jiki, amma ba shi ake nufi ba. Kinaya ne anil jima'i, daga tarawa.
Idil basharatu tamassul basharata fihi. Saboda jiki na taba jiki a ciki. Babu shamaki a tsakani. Hakifuna fil masajid. Wa akhbarahum, Allah ya ba su labari annama bayyanahu lahum, abunda yi musu bayani min alwajibati wal muharramati, wajibai da abubuwan da aka haramta, hiya hududuhu, dokokinsa ne. Layi ne na Allah da ya zana. Ya zana layi wa mai itikafi ba shiga harƙallan duniya. Ya zana layi ba mutarawa da iyali. Ya zana layi babu ci babu sha, kamewa daga ci daga sha, kame harshe. Hududuhu ta'ala fala yahillu al-qurbu minha, bai halatta mutum yi kusa da iyakar Allah. Wala ta'addiha, ko ya tsallake layin. Faqala azza wa jalla tilka hududullah. Wancananka bayanan da ake wasu iyakoki ne na Allah. Fala taqrabuha, kada ku kusance su da tsallakewa. Thumma qala kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas. Hakan nan Allah ke bayanin dokokinsa ga mutane. La'allahum yattaquna, don su samu takawa, don su kiyaye. Famtanna ta'ala alal muslimina. Nan Allah ta'ala ya goranta wa musulmai bi hadhihi ni'ma. Wannan ni'ima Allah ya musu ni'ima na wannan sauƙi da aka yi musu. Wahiya bayanu shara'i, bayanin dokokin Allah ɗaya bayan ɗaya, wal ahkam wal hududi bima yuhihi ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da abubuwan da yakan aiko zuwa ga manzonsa min alkitabi was sunnah, liyu'idda bidhalika almu'minina littaqwa, don ya tana da mu'minai a shirya su su samu cancantan takawa da za ta ba su aljanna. Idh la yumkinu an takuna taqwa ma lam takun shara'i'un tattabi'u wa hududun tuhtaramu. Ba a samun takawa kwata-kwata, la yumkinu an takuna taqwa, takawa ta samu ma lam takun shara'i'un tuttaba'u, ya zan ba shari'a aka bi ba. Bin shari'a ne, halatta halal, haramta haram, shi zai ba mutum takawa. Ba a samun takawa sai ta hanyar halatta halal, haramta haram. Wa hududun, ba zai yi a samu takawa ba ba tare da dokoki tutaramu da ake karramawa ba. Karrama doka, ana samun karrama dokar Allah ta masallaci da wajen masallaci, ainihin ana samun takawa ga haka, mutum kan cancanci ya shiga aljanna. Wa kada fa'ala lahu alhamdu, fa kada fa'ala, kuma Allah yayi haka, falahul hamdu wa lahul minna. Wannan ita ce ayan. Hidayatul ayati alkarima, shiryatarwan wannan aya mai albarka. Na ɗaya, ibahatul aqli wash-shurbi wal jima'i fi layali siyami min ghurubi shamsi ila tulu'il fajr. A yanzu an halatta, wannan aya tana nuna mana dokar musulunci ta ƙarshe, an halattar da ci da sha da tarawa da iyali a cikin daren azumi, tun daga faɗuwar rana zuwa hudowan alfijiri. Akwai na harko. Kuma nan ya nuna mana azumi ana farawa da me yake da suna, ana yin buɗe baki da shan da faɗuwar rana, kuma azumi na farawa da kullum alfijiri. Nan kenan sai ce ya harumul wisal, tazarce ya haramta a azumi. Ya haramu mutum ya azumin kwana 2, a sha ruwa ya ƙi sha, ya ƙara ya sake ƙarawa. Da annabi da musabai suka fara yi, suka ce to ai kana yi, ne su ce ai ni ba kaman ku nake ba, ko dokoki da ka ɗora mai ai daban ne da wanda ka ɗora mai. Ne Allah kan ciyar da ni kan shayar da ni, to saboda ka ko ba haka ba ne ba, lamarin mu ba daidai ba ne ba. Saboda ka mutum haram ne ya shishige ce zai yi. Wa huwa siyamu yawmaini, azumin kwana 2 fa aksar, bila iftarin, babu da baki, Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama iyyakum wal Wisal, iyyakum wal wisala. Ina gargaɗin ku daga tazarci wuce azumi. Ina hana muku fa ko kiyaye ku ce za ku wuce azumi. To magana har sau biyu yuhaddiru minhu, yana gargaɗi daga yin haka. Akhrajahu al-Bukhari. Shikenan daga na wannan hidaya ta farko ke. Sai hidaya ta biyu, bayanu zarfi siyam wa huwa min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubi shams. Ayan ta yi mana bayanin lokacin da ake azumi, iya inda aka ƙayyade ake azumi shine zarfu siyam. Shine azumi na fara min tulu'il fajr, daga fitan alfijirin gaskiya, ila ghurubi shamsi, zuwa rana ta faɗi. Na uku, bayanu ma yumsiku anhu siyam wa huwa al-aklu wa shurbu wal jima'. Bayanan ma yumsiku sa'imu kenan anhu, bayanin abun da mai azumi kan kame daga gare shi, wa huwa al-aklu, ci ne da sha da tarawa. Na huɗu, mashru'iyyatul itikafi, halaccin itikafi, wa khasatan fi Ramadana. Ba za a ce wai mutum ba zai itikafi ba sai a Makka ko a Madina ko a Baitul Muqaddas. Ana itikafi a kowanne masallaci daga cikin masallatan Juma'a. Halaccin wannan itikafi musamman a Ramadana. Wa annal mu'takifa, shi kuma itikafi, la yahillu lahu mukhalatata imra'atihi, bai halattan ya tara da matarsa wa huwa mu'takifu hatta tantahi muddata itikafihi, sai kwanukan itikafinsa sun cika, allati azama an ya'takifa. Na biyar, isti'malul kinaya, amfani da kinaya badala tasrih. Tunda kullum a tarbiyyar maganganu akwai maganganun da ya dace a dinga kinaya su, a dinga kinaya su. A wannan kinaya kamar ne a ce mu a Hausa mutum yana jin cikinsa ya ruɗe, ya samu wani ce malam ina ne wurin da wurin zagayawa, shi akwai wurin zagayawa gashi can, dan da zaka ƙara masa ma ga ruwa can, kai bari man ɗebo maka ruwa, kaga zagayawa zai. Kaga bai kamata ya ce akwai wurin kashi, kai sai ba daɗi, sai ka kalli mutum tukuna, ka ji wani abu kaman kai masa faɗa, sannan ka ce masa akwai. To haka kinaya, akwai kalmomin da ba a faɗa su a sarari. Kinaya badalat tasarihi fi ma yastahi min dhikrihi, cikin abin da mutum ke jin kunya ambatonsa. Tunda kunya min kalamin nubuwatil ula, fa idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Kunya yana daga cikin tarbiyyar gaba ɗayan annabawan da suka gabata. Dukkan annabawa sun koyar da kunya. Kai kuma kaga ba za ka yi kunya ba, je kai abin da kaga dama. Kai da Allah. Haithu kanna bil mubashara inda anil jima'i, inda aka yi kinayan haɗa jiki daga ainihin tarawa. Sai na shida, hurmatun tihaki hurmati shar'i wa ta'addi hududihi, haramcin keta dokokin shari'a da tsallake iyakokinsa. Na bakwai, abin da aya take nuna mana bayanul gayati min inzali shara'i wa wada'il hududi wa hiya taqwallahi azza wa jalla. Bayanin gaya, abin da ake so a cimma daga saukar da shari'a. Allah ya saukar da shari'a ne don mutane su samu cimma wannan wa wada'il hududi, an sa dokoki ne don a cimma wa hiya taqwallahi, a samu taqwa azza wa jalla. Don samar da takawa ne aka sa dokoki, aka saukar da shari'a. Don a samu takawa ne aka sa iyakoki. Na takwas, sabata bis sunna sunnati suhur. Ainihin sabata sunnati suhur, sunnan yin sahur ta tabbata bis sunnata, sunnan manzon Allah. Mutane kada mutum ce ba zai sahur, akwai wani hattin kage ce ni tun da nake azumi gaba ɗaya ba na sahur. Ka ko ta Ka taɓe. Sahur sunna ne. Ina da lada, ba tsurar cin abinci ne ba kawai. Kana iya sahur da abin da ya sauƙaƙa. Amma ka ce ina ni in na tashi na yi sahur ai ciwo nake ce, kai ba musulmi ne ba. Shi kenan ciwo ya kama ka, in kai aka ce ka bi shari'a za ka yi ciwo. In an ce ka yi sallah sai ka kama ciwo, kenan kai ba za ka yi sallah ba. Sahur kullum ka bi annabi shi ne. Ba gwaninta ne ba mutum ya ƙi sahur. Asara ne ma in ka tashi, yasa ake jin mutum shi kai ban yi azumi ɗore na yi, ba wai ɗoren yunwa saboda yunwa ne ba, baƙin cikin ba kai sahur ba. Ladan da ake samu ba na sahur ba ka samu ba. Shi ne ce kai ai ji Allah na yi irin wani bacci ko sahur ban samu na yi ba, na yi asara. Ba wai asaran ci ne, asaran sha ba, asaran wata furata ka da ka tanada, ko ni kunu naka da ka ajiye, ko ni tuwonka da ka tanada, ba asaran wannan ba, asaran ba ka tashi ka ci abinci a lokacin ba, ka samu ladan da ake samu, ka samu zikirorin da ake samu, ka samu du'a'in mala'iku da ake, shine asaran, ba wani abinci ba ne ba. Saboda kana sabata sunnatu sahur bis sunnah wastihbabu ta'khirihi, kuma sahur ɗin nan ana son a jinkirta shi. Kada mutum ya tashi tsakar dare ci abinci. Oh, akwai lokacin sahur, shi wannan lokacin na sahur musamman Allah ya yanke shi, musamman tunda lokacin Allah na kusa kusa. Na ce ina mai roƙon an bashi, ina mai neman gafara in masa, ina mai kaza in masa. Lokacin ainihin nan lokacin na neman na ake istighfari. Mustaghfiruna bil ashar qalilan min al-layli ma yahja wa bil ashari hum yastaghfiru. Na lokacin ake neman gafara. To saboda haka nan kaga ana son mutum ya ɗauki sahur ɗinsa ya kai shi wannan lokacin ne. Ma don da mutum zai tashi 12 ya ci abinci ko ƙarfe 1 ya ci abinci, ba sahur ya ba, ya dai ci abinci. Malam yaksha tsalo alfajiri, in dai ba ya ji tsoron alfijiri kai kullo ba, bai da takamaimai lokacin a lokacin. Wasti babu ta'ajilil fitri, kuma ana son gaggauta buɗe baki. Ana ce rana ta faɗi, ta mutum ya sha ruwa. Akwai naharu a farko ku a sunna yana ce li hadisi Muslim, inna fasla ma baina siyamina wa siyami ahli kitabi aklata sahuri. Bambancin tsakanin azuminmu da azumin Kiristoci da azumin Yahudawa, cin nan da muke da sahur ba su da shi. Kago kenan mutum da zai wuce da azumi yana ji yana kallo ce shi ba zai sahur ba. Kaga wannan wani Kirista Kirista ne. Yayin azumin sa irin na Yahudu, irin azumin Yahudu yayi. Amma in ba mutum azumi irin na sunna, to zaka tashi lokacin sahur ɗin nan ka ci abinci, ka aiwatar da umarnin manzon Allah. Meye a ciki, meye a ciki, to waƙa ka ce ayi kuma ka yi. Shi kenan sai na biyu, ta'jilul fitr. Shi ma yana cewa li hadisi la tazalu ummati bi khairi. Al'ummata ba za ta gushe ba, tana nan cikin alheri, tana liƙe da alheri, alheri na tare da ita, ma ajjalul fitra, har dai suna gaggauta buɗe baki. Ba za a ce sai duhu yayi ba, sai an ga wani tauraro, sai an ga wane ne, rana ake kallo. Ta faɗi, ta faɗi, sha ruwa. Wa akharu suhura, suna jinkirta sahur, rawahu Ahmad. Sannan za mu haƙura, Allah ta'ala ce da ke. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا.
رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.